'Yan uwa maza da mata ma'abota kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Yau ma gashi Allah ya nufa mun sake zuwa da wani sabon bidiyo mai taken ka haƙura da ita duk irin sanda kake mata idan ta fara maka irin wannan halayyar, in ba haka ba za ka fuskanci wulaƙanci. Ku biyo mu a hankali domin ku ji irin waɗannan halayya na mace. Muna godiya. Lale marhabin, barkanku da dawowa. Kamar yadda muka faɗa muku a farkon bidiyon, yau bidiyon namu zai duba ne akan wasu halayya idan mace kuna soyayya da ita ta dawo tana nuna masu, to matuƙar kana son kanka da daraja da kima, to ka rabu da ita, ka haƙura. Allah ya baka wata. Za ku ji su ɗaya bayan ɗaya, za mu zayyano muku su. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, kamar kullum muna roƙon arziki da a danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta bayyana, sai ita ma a danna ta. Wannan zai sahale muku duk lokacin da muka sake sa wani sabon bidiyo ku fara gani. Idan kuma bidiyon ya burge ku, akwai alamar like, sai ku danna ta. Wannan zai ƙara bidiyon yawo domin 'yan uwa su gani su amfana. In an so ana iya raba shi ga social media domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya. A biyo mu a hankali domin a ji irin waɗannan halayya. Hali na farko, idan kuna soyayya da budurwarka, kwatsam sai ta fara maka halayyar ƙarya. Ma'ana, in za ta faɗa ma magana ba ta faɗa mata gaskiya, kuma ka gano ƙarya take yi. Kuma idan ka mata magana ta kuma ƙi yadda da laifinta. To haƙiƙa in ta fara ma irin wannan halayya, to ka shirya, akwai abubuwa na biyo baya wanda kuma da ba ta maka. In ka fuskanci haka, to akwai matsala. Sai hali na biyu, idan ta fara canza maka, ma'ana idan kuna magana da ita sai ta dinga raba hankalinta, ma'ana kuna hira amma hankalinta yana wani wajen, tana wani abu, kuma ba dan wai ya zama wajibi ba, a'a, tana sane take yin hakan dan abin da take saurara, ma'ana take raba hankalinta biyu, bai da wani muhimmanci, dan dai kawai ta aika ma wani saƙo ne na cewa ita fa ba fa ta damu da wani hirar da ta kai ba. Za ta dinga raba hankalinta biyu, kuma tabbas kai ba za ka ji daɗin hakan ba. To wannan duk wata alama ce da take nuna ma cewa to akwai fa matsala, ko dai ta gaji da kai ko ta canza sabon saurayi. Sai hali na gaba, wato na uku, in ya kasance sai ta ɓata lokaci kafin ta saurare ka ko ta zo inda kake, ko kuma in ka kira ta kafin ta ɗaga sai ta ɓata lokaci, to wannan ma yana nuna ma cewa akwai matsala, kuma ka shirya. Idan ka gane ka gane, saboda duk wani alamu ne da ke nuna mace ta gaji da kai ko ta yi sabon saurayi, ko dai akwai dai wani kumbiya kumbiya da rashin gaskiya. Sai abu na gaba, wato na huɗu, idan ta fara kawo maka uzurce uzurce, ma'ana uzuri, lokacin da da ba ta maka haka, in ka zo wurinta ta dinga nuna da kun fara gaisawa ko hira, ta dinga nuna ma tana da wani babban uzuri a gabanta da take so za ta tafi. Wannan abu shi ma ɗaya daga cikin hali ne na mace idan tana son rabuwa da kai ko idan ta yi wani da ya fi ka. Don haka sai ka shirya. Ta ma alama ce ta cewa mace akwai wani abu a zuciyarta. Don gudun wulaƙanci sai ka san hanyar da za ka biyo. Hali na biyar shine idan ta fara shanya ka kafin ta saurare ka, misali ko gidansu ka je ko kuma a hanya ne ko wani abu, idan kai mata magana za ka ga kafin, wanda da ba haka take ba, ƙarshen ta kafin ma ka ganta za ta zo gurinka. To idan ya kasance akwai wannan hali a tattare da ita na canji ko kuma tana ɓoye ma wani abu, to za ka ga ko wurinta ka zo kafin ta saurare ka sai ta ɓata ma lokaci, wanda wannan a wani saƙo ne take aika ma idan za ka gane ka gane. Sai hali na shida, idan budurwarka ka lura cewa ta daina sauraron ka a social media kamar yadda aka saba na ɗan yin chatting na soyayya, kuna hirarrakin ku na social media na soyayya, kaga ta rage, ko da kun fara kaga ta sauka ta bakka, to wannan ma, ko kuma idan kai mata a magana kaga bata responding ba ko ta amsa ma cikin lokaci kamar yadda ta saba, to wannan ma duk alama ce ta cewa a mace akwai wani abu. Alama ta bakwai shine, ko hali na bakwai shine, idan ka lura tana tare da wani wanda da baka yawan ganin su da shi, kaga kana ganin su da shi, to wannan alama ce ta cewa wataƙila wannan ya ci ka da yaƙi, sai ka san abin yi. Sai halayya ta takwas, idan ka lura duk wa'annan abubuwan da take ma Idan ka tambaye ta me ke faruwa, zai wuya ta gaya ma, za ta ce ba komai. Zai wuya ta gaya ma ta ce maka ai kawai na gaji da kai ne, ko kuma yanzu ba da kai nake yi ba. To mace yana ɗaya daga cikin halinta, za ta dinga ɓoye ma gaskiyar lamarin ne, sai dai ta dinga nuna ma alamu na cewa to yanzu fa tana son rabuwa da kai ne. Sai halayya ta tara, idan kai mata magana 10 ko hira kuke da ita, idan kai mata magana 10 zai wuya ta amsa maka kwakwara guda 4 cikin kalma mai daɗi. To wayannan abubuwa duk suna ɗaya daga cikin alamu na cewa to ka shirya, idan za ka iya rabuwa da ita tun a wannan lokacin ka rabu, kai ya kasance wulaƙanci ya biyo baya. Sai abu na 10, idan ka tuntuɓi wasu daga cikin ƙawayenta da kasancewa za su iya gaya ma me yake faruwa, su ma zai wuya su gaya maka ga gaskiyar lamari. Su za su iya sanin cewa wataƙila ta canza sabon saurayi ne ko wani abu, amma zai wuya kai su gaya ma su ce ga dalilin da yasa take ma haka, za su ɓoye ma. Ƙalilan ne daga ciki, ko kuma idan ka samu wata wadda take ganin za ta iya gaya ma gaskiya ta gaya maka. Wannan shine irin alamomin da mace idan tana nuna maka, duk irin sanda kake mata kai ƙoƙari ka kare mutuncinka, ka janye jikinka, domin tana son rabuwa da kai ne. Ba ta so farar ɗaya ta gaya ma ba ta yi da kai, amma wani alamomin sun isa su nuna maka cewa ba ta yi da kai yanzu. Don haka sai mu kiyaye ma'abota soyayya. Masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo. Muna ƙara roƙo a gare ku, idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi, da ku danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyo na gaba idan mun ɗora. Mu tara a wani bidiyo na gaba. Bissalam.